Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 17 ga Yunin 2018 ne 'yan sanda suka harbi mutane biyar a rukunin kantinan Ado Bayero Mall da ke titin Zoo Road a Kano. A lokacin ana tsaka da bukukuwan sallah ƙarama, 'yan birni na turmutsutsun shiga shagon Shoprite da sauran kantinan da ke wurin. A nan ne 'yan sanda da ke ƙoƙarin tabbatar da shiga harabar kantinan a kan layi suka saki bindiga har suka harbi mutane guda biyar. Cikin waɗanda aka harba har da wani ɗan kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Gari, Yusuf Adamu, mai shekaru 28. Ya shaida manema labarai a lokacin cewa shi wucewa ya zo yi ta wurin. Ya baro gidan zu ya nufi shataletalen Dangi, harsashi ya huda masa cinya, ya some take a wurin. Sai abokan tafiyarsa suka tafi da shi asibitin koyarwa na Aminu Kano, wato AKTH. Bayan da ya samu agajin gaggawa kuma aka mayar da shi asibitin Sir Muhammadu Sanusi wanda yake 'Yankaba. Da fari da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta musanta afkuwar lamarin. Kakakin 'yan sanda SP Magaji Musa Majiya ya ce abin da kawai ya faru shine an rufe wuraren shaƙatawa ne da ke titin Zoo Road saboda aikin hanya. Amma da yake ana cikin shagalin sallah, sai fusatattun matasa suka tada hargowa da jefe-jefe tare da ɓarnata dukiyar al'umma. A cewarsa, hakan ce ta tilasta jami'an 'yan sanda su tarwatsa matasan. Amma dai ya jaddada cewa 'yan sanda ko hayaƙi mai sa hawaye ba su buga ba, balle su harba bindiga. Sai dai bayan kwanaki 3 da afkuwar lamarin, wato 20 ga Yunin 2018, sai hukumar 'yan sanda ta lashe amanta. A ranar ne kwamishinan 'yan sanda Rabi'u Yusuf ya kafa kwamiti ƙarƙashin mataimakin kwamishinan 'yan sanda Naziru Bello Kan Karofi domin binciken haƙiƙanin abin da ya faru. Ko da yake kwamishinan ya baiwa kwamitin wa'adin kwanaki 4 ne ya gudanar da bincike, a cikin kwana guda kwamitin ya tabbatar da cewa lallai 'yan sanda sun harbi mutane biyar. SP Magaji Musa Majiya ya ce sun tarar da wasu a asibitin Aminu Kano, wasu a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, da kuma mutum guda wanda aka sallame shi ya koma gida. Ya ce abin da ya rage shine a tantance waye ya harbe su. Dangane da wannan kuma ya ce za a tuhumi 'yan sanda shidan da suka yi aiki a Ado Bayero Mall dalilin da ya sa ba su ba da rahoton an yi harbe-harbe ba. Tun daga wannan lokaci, da na 'yan sandan jihar Kano ba ta ƙara cewa komai game da lamarin ba. Su waɗanda aka harba, kawo yanzu babu wata diya da aka biya su, kuma har zancen nan da nake da ku, rundunar ba ta bayyana wanda ya harbin ba, balle kuma ta faɗi matakin da ta ɗauka a kai. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.